Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke wa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ta wato Laraba, wanda ya yi daidai da 22 ga watan ɗaya na sabuwar shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Ga mu tare da Dogon Ɗan Aliyu. Haka ne?
Gaskiya ne.
Bakwalo Dogon Ɗan Aliyu, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus.
Bakwalo Dogon Ɗan
Bakwalo, kalli 'yan dambe da kuma 'yan kallo, kudu, arewa da gurmaɗa, ka gaishe su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa da abokan arziki, masoyan wasan dambe, muna muku barka da warhaka da wannan lokaci.
Dogon Ɗan Aliyu, ya aka ka zama Dogon Ɗan Aliyu?
Ɗan Aliyu mai gidana ne tun ina ɗan yaro. Garin mu ɗaya, area ɗaya, mun taso da sana'a ɗaya, Allah ya mayar shi ga wannan harka. Kuma ni ma dama Allah ya sa ina jin ta a raina kuma ina da ƙudurin yin ta.
Yaushe ka fara dambe?
Na kwana biyu ina dambe.
Ka kai shekara nawa?
Zan kai irin shekara 5 haka zuwa Eh.
Shekara 5 kana dambe. Denawa kai aka daina jin ka, ko kuma dai baka shigowa bariki ne kai damban mutane ba san Dogon Ɗan Aliyu ba?
Yawwa, eh, to ka dai ji ina shiga dai ƙauyuka in dambe irin haka Kwana, Fambeguwa, Unguwar Bawa dai da sauransu, Maraban Jos dai irin su Kokami. Kuma in Allah ya yarda duk in na je ina cin nasara ga duk inda na je, tunda duk inda zan iske ƙauye ne zan riƙe shi.
Dogon Ɗan Aliyu ɗan wani jiha ne?
Ɗan jihar Katsina State ne.
Wani ƙaramar hukuma?
Ƙaramar hukumar Dutsen Ma Local Government.
Garin kuɗi Ɗan Aliyu kenan.
Gaskiya ne.
To Dogon Ɗan Aliyu, yanzu a harkar dambe na san gashi ka yau ka zo Maraban Nyanya, har ma damba ta haɗa ka da Dogon Shagon BC, kun yi damba da shi.
Eh.
Haka ne?
Gaskiya ne.
Wa kake so damba ta haɗa ka da shi?
Dambe ni na hito da ƙudurin yin dambe. Kuma zuciya na tsaye take ga wannan harkar dambe, ko da wa ko da barin wa zan yi. Eh, saboda zuciyar mai gidana ita zan ɗauka ba.
Wa da wa ka buge a harkar dambe wanda kake alfahari da su?
To, wa'anda na bubbuge a harkar dambe suna da yawa, amma 'yan lunguna ne, ba kowa ya san su ba.
Eh, ɗan lissafa mutum biyu ko uku.
Amma akwai wa'anda kamar duniya ta san su, mun ɗan yi wahala na kuma bubbuge wasu daga ciki.
Kaman wa?
Irin Anas ta Masan Dogo Baran Aleka, muna wahala da shi, amma ba kisa, mun yi dambe za ta kai huɗu da shi.
Bai taɓa buge ba, taɓa buge shi ba.
Ban taɓa buge shi ba. Irin sojan Bai taɓa buge ni ba, wahala dai muke.
Shi bai taɓa buge ka ba?
Irin sojan Mai Takwasara Dogo Fari, shi ma muna wahala da shi, zai kakkawa ni zan kakkawa shi, amma shi ma da yau rana ba ta zo ba. Eh, amma kamar irin su Shagon Mai Ƙarfin Ɗanyen Hura haka, duk wa'annan na ture su, irin su Dodon Gurma duk sun sani, da Zuma na Autan Sikiru duk sun sani dai wa'annan dai, eh, da sauransu.
Dogon Ɗan Aliyu, da ka fara dambe, wace kisa aka yi maka wacce kake tuna da ita har yanzu?
To gaskiya Kisar da Zuma ya man ita nake ji a raina.
Sannan kuma waye buge ka? Wane ne Zuma?
Zuma na Dogon Sikiru.
Dan Bakude ne kenan.
Eh, Bakude ne.
A ina ya buge ka?
A Fambeguwa.
Kana tuna da wannan kisan?
Ina jin ta a raina kuma ina so mu haɗu da shi a kowane lokaci, saboda tun da ya man ita bai ban fansa ba har muka baro garin.
Me yasa kake tunawa da wannan kisan? Su ma kai ko kuma rashin baka fansar da bai ba ne, ko kuma kana jin kalangu a sama ne lokacin da ka suma, shi yasa kake tunawa da wannan kisan?
To gaskiya saboda don Allah da aka buge ni kisa ban ji daɗin ta ba, amma kuma bai ban haushi ba kan ƙin fansar da ya ƙi bani. Saboda ina da ƙudurin in Allah ya yarda da ya bani ita, na san Allah da ni ma Allah ke yi zai ɗora ni a kan shi.
Dogon Ɗan Aliyu, wa ɗan Dogon Ɗan Aliyu shi kuma ya buge a harkar nan ta dambe wanda shi ma yana tuna, yana ɗan jin tausayinsa in ya tuna kisa?
To gaskiya ni dai mai ɓanna ne to, na kuma ɗan yi ta.
To lissafan mutum biyu wanda ka buge su wanda kana tuna su, kana tuna wannan kisa.
Wanda kisar da na mai ina jin ta a raina. Kamar kisar da na ma Mai Ƙarfin Ɗanyen Hurai, ina jin ta a raina kuma tana burge ni. Eh.
Sai kisar da nema wannan, me ake ce mai ba, autan yayan Ebola nan, me sunan shi? Dogon Auta. Dogon shi.
Dogon Eh, dogon Auta kenan.
Sabcece na nan. Eh, shi ma wannan damben mu da shi Fambeguwa, ina jin daɗin damben da muka yi da shi.
Ka buge shi?
Eh, a yanayin kisar da na masa.
Dogon nan Aliyu, a ɓangaren Jamus da ɓangaren ko bara mu aje ɓangaren Jamus, bara mu zo ɓangaren kudu da Gurmaɗa. Kana da wani amini wanda ba ka son kaga an buge shi a dambe?
Eh.
Wane ne?
Shine Shafi'u Campbell.
Ba Gurmaɗa ne ko ba kudu ne?
Ba a Jamus ɗinmu ne. Ok, a Gurmaɗa ko
Gurmaɗa ko kudu ne ce wanda amintakar ka ta kai baka so kaga an buge shi.
Ba na da wani aboki.
A Gurmaɗa da kudu kowa kana so ya faɗi?
Yawwa, ni kowa ina so in ga faɗuwar shi saboda nawa shine nawa. Ko da aka ce naka sai naka daɗin zama sai bare, amma ni nau nake ji a raina saboda duk yanda nake da mutum ni ba zan so ya mana ba.
Dogon nan Aliyu, a Jamus wa kake so kaga kayi koyi da shi a harkar dambe wanda salon dambensa yana baka sha'awa?
Kamar mai gidana da kuma Mustapha, duk dambayensu tana burge ni saboda masu ɗaukar lumfashi ne, ba masu wasa ba ne ba. Suna sa natsuwa ga hulɗarsu, ba buge-buge suke.
Mai gidanka wani ɗan Aliyu kenan ko kuwa?
Ɗan Aliyu.
Eh, a salon damben ɗan Aliyu me yafi burge ka a ciki?
In ya taka zai sa natsuwa, ba zai kuma gaggawa yunƙurawa ba, sai sadda ya ga tasowarka kuma kan ka farga, in Allah ya yarda ya iske ka inda yake so saboda ya gama lissawa.
Wanne kisa ɗan Aliyu ya taɓa yi wanda ka taɓa gani wanda kake jin wannan kisan a matsayin kana so ka irinta?
Kamar kisar da ya ma Sarki Garkuwar wadda babu kamar ta har yanzu, ba wanda ya mai ita a Najeriya, wadda yake ƙoƙarin ya shiga ƙasa. To kisan na burge ni kuma ina so in yi kalarta.
Kana ganin kai ma kana da hari zuwa yanzu ka iske Garkuwan Cindo tun da ka taso ka fara dambe yanzu?
To, ka san ita dambe matakan girma ce. Amma a dai bi a hankali, duk inda mai gida, duk rijiyar da mai gida ya tsallake ko kuma bai tsallake ta ba, in Allah ya yarda zan tsallake ta.
Wani ɗan dambe ne wanda yi wa ɗan Aliyu barna wanda kake so ka rama ɗan Aliyu a matsayinka na dogonsa?
Yanzu ba kisar da nake jin haushinta a raina wadda ko da yaushe nake tunawa da ita. Kamar kisar da wannan autan na Aisha ya mai. Ko da dai dambe lokaci ce, ko da lokaci da tsarewa, to ko da nake sa a raina kamar tsare mai aka ya buge shi. To ina jin a raina in Allah da wannan kisa zan nemo fansarta.
Kana da burin yanzu ta haɗa ka da autan na Aisha?
Yauwa, ko Lahadin nan ta haɗa, in Allah ya yarda za a yi dambe.
A dambe wani arziki wani ya samu a ɓangaren Jamus wanda kai ma kana so ka kai wannan matsayin, in ka kai wannan matsayin kila ka daina dambe?
Kamar matsayin da mai gida na ya samu, tun da dai don Allah ba wahala, mai nema ne kuma yana samu, yana da masoyan da ke yi mai. To ni ma ina da ƙudurin in zama hakan, kamar yadda ya zauna da mutane lafiya in zauna da su lafiya ne ba.
Kana da burin ka zama ka goge wa Jamus hawaye a harkar dambe?
Gaskiya ne. Tsaye nake ga wannan wadda zuciya zan yi da ita. Ai sai an saba, sai an daure. To Allah ya yarda zan daure.
Yanzu Dogon ɗan Aliyu, da harkar nan ta dambe kuɗi ake nema. Yanzu idan yanzu kudu ko Gurmaɗa suka ce sun zo za su sayi Dogon ɗan Aliyu ya koma ɓangaren Gurmaɗa ko kuma ya koma ɓangaren kudu. A shirye Dogon ɗan Aliyu yake ya koma?
Gaskiya ba wata naira ko daula da za a gwada mani wai a wannan lokacin, ba ma yanzu ba, har abada ma ana sa ma raina wai a ja ni a maida ni wani ɓangare daban. A'a, wannan ɓangaren nawa shi babana yayi kuma ni ma shi zan yi da shi haɗin tashi.
Dogon ɗan Aliyu, lokaci na hararar mu, a cikin minti 1 me za ka kulle mun da shi wanda ban tambaye ka ba?
To yanzu komi na faɗi ma, ba abin da zan ce sai dai in ce ma 'yan uwa da masoyan arziki su ta taya mu da addu'a game da wannan hulɗa, yanda wasu ke zama wasu gare ta mu ma mu zama. Abin da zan ce ma kenan.
To masu kallo, Dogon ɗan Aliyu kenan muka tattauna da shi a wannan shiri namu.
Kuma kamar yadda kuka sani, idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake lalubo wani ɗan tashe ko wanda yake tasowa ko kuma wanda yake harkar dambe ko mai ruwa da tsaki a harkar wannan dambe ko mai gidan dambe ko ɗan kallo a wannan shiri namu. Kamar yadda kuka sani, masu bibiyan mu a shafinmu na Facebook mai suna Matatar Gaskiya, ku yi mana following. Masu bibiyan mu a shafinmu na Twitter mai suna Matatar Gaskiya, shi ma ku yi mana following. Haka masu bibiyan mu a shafinmu na Instagram, shi ma ku yi mana following. Haka masu bibiyan mu a shafinmu na YouTube Matatar Gaskiya da kuma Damben Mazaje. Haka masu bibiyan mu a TikTok kuma ku yi mana following idan mun ɗora irin na firarraki ko kuma wasanni da dambe zai riske ku haƙin da kuke. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.